One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
My mom had to sacrifice her marriage saboda ni ɗayan nan, ta kula da ni, ta kula da tarbiyya na. When she was suffering, no one was helping her. Just because she made decision ta bar ni in yi fim, kuma yanzu ba abin zagi sai ta. Saboda na san yadda take receiving zagi, ni bana receiving. Idan za ku duba comment section, cewa ake ina uwar wannan yarinyar, iyayenki sun yi sakaci da
Saboda ni ɗaya tilo mahaifiyata ta fita daga gidan miji. Farida Abdullahi ta bayyana sirri, ta fita daga gidan miji saboda ni, cewar Farida Abdullahi. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko a'a? Gabatarwa. Rayuwar iyaye, musamman uwa, cike take da ƙalubale da sadaukarwa. A wannan lokaci, fitacciyar jarumar fina-finan Hausa kuma tauraruwa a shirin Daɗin Kowa, Farida Abdullahi, ta bayyana wani sirri da ya ɗaura kai tare da motsa zukata. A cikin wata hira, Farida ta bayyana irin sadaukarwar da mahaifiyarta ta yi domin tarbiyyarta har ta kai ga barin gidan aurenta saboda ita. Sadaukarwar mahaifiya. Farida Abdullahi ta bayyana cewa ita kaɗai ce ya ga mahaifiyarta, kuma saboda ƙauna da kishin tarbiyyarta, mahaifiyarta ta yanke shawarar rabuwa da mijinta domin ta ba da cikakken kulawa gare ta. Wannan mataki da mahaifiyarta ta ɗauka ba ƙaramin sadaukarwa ba ne, musamman al'ummar da ake kallon mace mai barin mijinta da wani salo na daban. Takaicin jarumar. Sai dai duk da irin wannan ƙoƙari da mahaifiyarta ta yi, Farida ta ce abin takaici ne yadda wasu ke ci gaba da zagin mahaifiyarta kawai saboda tana harkar fim. Amma duk irin wannan sadaukarwar da ta yi, sai a rinƙa zagar mahaifiyata don kawai ina yin fim, in ji ta. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da 'yan fim, musamman mata, ke fuskanta a Najeriya. Tambaya mai ƙarfi: kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Wannan lamari ya haifar da muhawara da tambaya mai ƙayatarwa: ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Wato shin irin wannan sadaukarwar da mahaifiyarta ta yi da irin nasarar da Farida ke samu a yanzu sun cancanci canji da suka haifar a rayuwarsu? Ra'ayinku yana da muhimmanci. Shin kun yarda da irin wannan mataki na uwa domin rayuwar 'yarta? Kuna ganin an zalunci mahaifiyarta ko kuwa hakan ya cancanta? Kuma wane fata za ku yi wa Farida da mahaifiyarta? Kammalawa. Rayuwa tana da sassa masu nauyi, musamman idan aka haɗa da sadaukarwar uwa da kallon da al'umma ke yi wa 'yan fim. Wannan labari na Farida Abdullahi ya buɗe ƙofa mai faɗi na tunani da nazari. Ku bar ra'ayoyinku a sashen sharhi. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.